وكفى، والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه مستكملين الشرف. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya sake nuna mana yau, wato ranar Juma'a, ranar da muke gabatar da wannan ainihin darasi namu na sira, wanda muke karatu daga littafin Hadal Habib Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Muhib, a wannan masallaci mai albarka na Masjidul Awwabin da ke wannan anguwa ta Asfalaye cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci cikin duka abin da za mu faɗi. Muna nan a gaba na ƙarshe na littafin, bayan malam ya koro sira, wato tarihin rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da gwagwarmaya da ya yi wurin isar da risala. A ƙarshen littafin malam yana ci gaba da koro mana wasu daga cikin kyawawan ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake yayi fice a cikinsu. Kamar yadda muka sha faɗa cewa abin da ya shafi siffofi na halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai a ɗan ɗiba kaɗan a faɗi, domin ya wuce mai karatu ya karanta, ya wuce mai sauraro ya saurara iya adadin siffofin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alƙalumma ba za su iya rubuce kyawun ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, balle su iyakance su. To anan malam ya kawo alfasahatul muhammadiyya, wato fasaha. Nan ce fasaha a dunkule shi ne ka yi bayani kowa ya fahimta kuma ya gane. Ka yi bayani da harshen da kowa yana iya fahimta, kuma ka yi amfani da gwaggwaɓar lafuza da sauƙaƙƙen ainihin abin da ya shafi kalmomi da kuma azanci cikin magana da kuma salo cikin magana. Duka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tattara su. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kasantuwan ya fito cikin Larabawa, ba Quraishi ne, ba Hashiman dangi, amma kamar yadda muka sani dukan wata kabila baka iya raba su da karkasuwa. A kowace kabila zaka samu akwai karkasuwan lahaja da bambance-bambancen harshe ta yadda suke magana. Idan ka ji Hausan Basakkwace sai ka ce wannan Basakkwace ne. Idan ka ji Hausan Bakatsine sai ka ce wannan Bakatsine ne. Haka ba Kano, haka ba Zazzagi. Haka dai za ka samu a kowace ƙabila suna da karkasuwa da bambance-bambancen yadda suke furta al'amuransu na harshe. To Annabi sallallahu alaihi wasallama duk da kasancewan shi Balarabe ba Quraishi ba Hashimin dangi, to kowace ƙabila ko kowace yare da yadda take magananta, Annabi sallallahu alaihi yana magana da irin harshen su. Idan yana magana, misali idan aka ce ya zai magana da Bahaushe ba Zazzagi ko ba Katsine, sai ka samu sai ka ce to wai ba Katsine ne. Haka idan yana magana da Sakkwatanci misali, to haka Annabi sallallahu yake magana da sauran harsuka da suke cikin Larabawa domin tsananin fasaha da Allah ta'ala ya bashi. Mala ya ce na turku sahibu shifa, mu ƙyale, bari mu ƙyale ma'abocin littafin nan wanda aka fi sani da Ashafa, ya sifu lana fasahatul habibu sallallahu alaihi wasallam, domin ya siffanta mana irin fasahan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fa yaqulu tahta fasl, mala ya ce mai littafin Ashafa yana faɗi ƙarƙashin fasalin da ya ware na yin bayani game da fasahan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa amma fasahatul lisan, idan aka zo ko ga maganan fasaha ta harshe, wa balagatul qawl, da balaga ta zance, faqad kana sallallahu alaihi wasallam min zalika muhallal afdal. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance game da wannan fage yana da wani matsayi mafifici a cikin mutane. Wal mawdi'u alladhi la yujhadu salamatu taba, hawa kuma yana da matsayi wanda ke ba a musun kubutacciyan ɗabi'a wurin maganansa, wato bai da wani gurya-gurya cikin magana, yana fitar da magana ta yanda mai sauraro kamar an ce ne bari a faɗa maka irin abin da zaka iya ji ka gane. Wa bara'atu munzi, annabi sallallahu yana da fice, yayi nisa wurin ƙwarewa wurin ainihin magana, wato idan aka tattara masu fasahan magana to annabi sallallahu yana sama da su. Wa ijazun muqti, haka annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi magana a taƙaice amma ya yanke kuma menene, ya yanke wato ƙarin bayani ga duk wanda ya saurara, an masa magana a dunkule kuma ya gane. Wa nasa'atul lafz, annabi sallallahu yana amfani da kyawawan lafaza wurin magana, wato ba za a ji lafazi wacce take mara daɗin ji ba daga lafazin da zai furta a cikin maganarsa sallallahu alaihi wasallama. Wa jazalatul qawl, annabi sallallahu yana da gwaggwaban magana. Wa sihhatu ma'an, ha kuma yana ba da ma'ana ingantacciya cikin maganganunsa. Wa qillatu takalluf, kuma annabi sallallahu yana da magana mai saukin takallufi, wato baya amfani da lafuza wanda suke da wahalan furtawa. Zaka samu kowane yare suna da lafuza wanda yake akwai mai sauƙi akwai mai wahala. Sace wanda ya taso a cikin birni zaka samu akwai lafuzan da da ƙyar yake iya furtawa. An gane ko? Ba za ka haɗa da wanda ya taso a cikin ƙauye a ƙauye ba ya girma. An gane ko? A cikin karatukan mu da muka taso cikin garin Kaduna muka girma aka haife mu, zaka samu wasu manganin sai dai mu furta kalman ba don cewa mun iya ba, gashi Hausawan ne. To haka yake, in ka taso cikin birni akwai abubuwan da sun fi ƙarfin ka furta sai dai ka ɗan ja. To rabadin malaman zaure da suka ƙware wurin Hausa ba cikin fassara, sai ka samu akwai kalmar ma da ba za ta fassara maka ba, duk da ka santa amma ka fassara ta da Hausa ba zai yi ba. To wannan shine. Sai ce wa nasa'atu law wajzalatu qawl wa sihhatu ma'an wa qillatu takalluf utiya jawami'ul kalim. Annabi sallallahu alaihi wasallam an bashi jawami'ul kalim, wato dunkulallen kalma guda ɗaya mai ma'ana mai yawa. Haka annabi sallallahu alaihi yake. Zamu ji misalai da yawa da malam ya kawo. Wa khussa bi bada'il hikam, annabi sallam an keɓance shi da mai wato ƙwarewa wurin hikima ta magana. Wa alima alsinatal arab, annabi sallam ya san harshen larabawa gaba ɗaya, gashi bai da malami, bai taɓa zuwa wurin wani malami yayi koyi karatu ko rubutu ba tun daga farkon rayuwarsa har ƙarshe. Malaminsa shine mala'ika Jibril. An gane ko? Amma kuma dukkan harshen da larabawa suke magana shi yana magana da shi, wanda za mu ji misalai. Yukhatibu kullu ummatin minha bilisaniha, kowace al'umma daga cikin gidan larabawa yana magana da irin harshen da take furtawa. Wa yuhawiruha bi lughatiha, yana muhawara da ita da harshenta. Wa yubariha, hawa kuma yana ainihin gasa fi munzi balagatiha, cikin wato maganganu na balaga da kowace harshe kowace gida daga cikin larabawa suka kware a ciki. Sai ya faɗa wata kalma da wasu gida da larabawa suke faɗi wanda yake sun yi banƙaye, wato sun yi fice a ciki. In ya faɗi sai su ce to ai ba san ma wannan ba su kansu ɗin. Hatta kana min ashabihi yas'alunahu fi ghairi mawtinin, har zaka samu wasu daga cikin sahabbansa sallallahu alaihi wasallama suna tambayan shi a wuri ba ɗaya ba an sharhi kalamihi, cewa yi mana bayanin me kake nufi, wa tafsir qawlihi, ƙara mana bayani cikin maganarka. Wa mimma iqtassa bihi, daga cikin abun da aka keɓance manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fifita shi da shi, wa tafawwaqa fihi, kuma ya zarce a cikin sa, fala yudanihi fihi ghairihi, babu wani wanda ya kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam wurin iya magana da kuma ainihin fasahan magana. Wala yusamihi fihi siwahu, babu wani wanda za a daidaita shi da shi sai dai shi din. Idan aka ce annabi sai dai a ce annabin, kuma babu wani kuma wanda za a kawo shi a matsayin na biyu. Annahu sallallahu alaihi wasallam yatakallamu ma'a kulli qaumin bi lahjatihim, annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana Ga kowace mutane da lahajan da suka saba magana da shi, wa fasahati lisanihim, da kuma fasahan harshen su, wa balagati kalami, da kuma balaga salo na maganan da suke yi da shi. Fa kalamuhum a Quraish, irin maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da Quraishawa, wa ahlul Hijaz, da mutan Hijaz, wa Najd da Najd, laysa huwa ka kalamihi ma'adil Mish'ar alhamdani, ba daidai yake da maganan da yake da mutanen kabilan Mish'ar alhamdani ba, wanda zamu ji misalin maganan da yake da su, wanda sun yi nisa a cikin Larabawa. Wato su ɗin suna cikin Larabawa amma suna nesa da su. Wato shi yasa da yawa daga cikin abin da ya shafi bambance-bambancen harshe yake da yawa a cikin gidan Qurayshawa. Wa Tifhatun Nahdi, haka wata kabila ce Tifha an-Nahdi, ita ma tana nesa da cikin ainihin tsibirin Laraba wanda suke Hijaz, wanda suke ainihin Jaziratul Arab, amma kuma Larabawa ne, amma za a samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana da harshen su ba tare da ya je garin su ya je inda suke magana ba. Wa Qutun bin Harith al-Ulaimi, duka wannan kabila ce, wal Ash'atha bin Qais wa Wa'il bin Hijr al-Kindi wa ghairihim, da waninsu daga cikin min aqyal Hadramaut, daga cikin ƴan makwayo na Hadramaut, wa muluku Yaman, da kuma sarakunan Yaman. Duka wayannan garuruwa Annabi sallallahu bai taka da kafansa ya je garuruwan nan ba, ko ya zauna ko ya yi magana da mutanen, amma daga lokacin da suka zo masa domin wata ziyara ta addini, sai a je yana magana da irin lahajansu. Mala ce wa hadhihi namadhaj min kalamihi sallallahu alaihi wasallam, wannan ga misali daga cikin maganganunsa sallallahu alaihi wasallam ma'al aqwami, tare da wasu mutane almutabayinina lahajat, wanda suke da nisanta, wato suka yi sha bamban wurin lahaja, amma yana magana da kowace kabila da kowace gida ta ainihin Larabawa da irin lahajan da suka saba magana da shi. Wa in shamulathumul jaziratul arab daran arabiyyat daran, duk da cewa duk suna jaziratul arab, tsibirin Larabawa ta haɗa su, amma suna nesa wurin zamantakewa da kuma mu'amala. Wal lisanul arabi mantiq, haka kuma suna magana da harshen Larabci. Fanarahu yukhatibu kulli qaumin bi lahjatihim, za mu samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana magana ga kowace kabila da irin lahajarsu, wa fasahatihim fi kalamihim, da irin fasahar da suka kware da shi wurin maganar su, duk da kuma wa tafawwaqu alaihim, amma ya fi su iyawa. An gan sallallahu alaihi wasallama yana magana ga kowace kabila, sai ga sista kabilan ta ga cewa ai ya ma fi ta iya harshen. Walamma wafada alaihi mish'ar, lokacin da wa'annan ayari suka zo masa, tawaga suka zo alhamdani, kataba ila Hamdan, sai ya rubuta zuwa gari da ake ce Hamdan, wa ba'athahu ma'a dhil mish'ar, ya aika da sako tare da wannan da ake ce ma dhil mish'ar. Wa hadhihi jumal, mala ya ce ga jumlan abin da ke ƙunshi a cikin risala, wanda yake Larabawa ba saba magana, wato mutan Makka ba saba magana da irin harshen ba, amma sai gashi Annabi sallallahu ya aika musu da sako da irin maganar da suka saba su da shi, bai yi amfani da irin harshen da shi ya saba magana da shi ba. Sai ce inna lakum fara'iha, lalle ku mutane ne wanda kuke da mulkin abin da ya shafi abin da ya ɗaukaka daga cikin inda kuke zaune. Wato in an ce fara shine wuri maɗaukaki a ƙasa, kuke mulkin maɗaukakin wuri. Wa wahadhiha, kuma kuke mulkin inda ya ƙasa, inda ya zama kwari, wato tudu da kwari na ƙasan ku duk mulkin ku ne. Wa azaziha, ha kuma duk ƙasan da ya tauri, wato inda yake duwar ne da ainihin marmara, kuke mulkin wurin. Ta'kuluna bimala fiha, ha kuma kuna ciyarwa daga cikin abin da ya shafi abin da dabbobi suke ci, wato kuna ciyar da dabbobinku daga cikin ciyayin da suke ci, duk daga wannan ƙasa da kuke mulki da shi. Duk wannan harshe da kalmomi Laraba ba saba jinta ba inda Annabi sun ke zaune. Wa tar'auna ifa'aha, ha kuma kuna kiwon abin da ya shafi inda ba kowa, to duk mulkin ku ne, wato inda ba mutane ba dabbobi duk yana mallakan ku. Lana min daf'ihim, muna da wani kaso daga cikin dabbobinsu na gida, abin da ya shafi shanaye da raƙuma da tumakai, shine daf'ihim. Wa siramihim, haka abin da suka yanke na dabino da inabi, shi ma wannan muna da wani kaso da suke kawowa na zakka ko na sadaka. Yaushe ma sallimu bil mithaq wal amana, matakar sun mika abin da ya shafi alƙawari sun riƙe, wal amana da amana, Walahum min as-sadaqati ath-thalab, hawa kuma suna da wani abin da za su ba da na kaso na abin da ya shafi thalab, shine ainihin raƙuma waɗanda suka cikakku, wannab da raƙuma waɗanda suka ɗau wanda suke da ainihin shekaru shine nab, wal fasil da kuma ƴan ƙananan raƙuma. Duk wannan kalmomi ne wanda za mu je su ko da nake faɗi da ƴar ka ji wata kalma da na faɗi ta zo maka fassaranta da wuri, sai ka duba me? Sai ka duba kamus. Wal farid, haka tsaffin dabbobi, wato raƙuma, wato sa farid ita ce wacce take ta tsufa. An gane ko? La bikr la faridun ko can da yake la faridun wala bikrun awanun baina zalik. Waddajin, haka kuma dabbobi da ake kiwata a gida su ne daji, irin su zakaru da kuma tumakai da sauransu. Wal kabshul huwari, haka kuma rago wacce take fara tar. Wato duka wannan yana lissafa abin da Allah ya masu ya azurta su da shi kenan. Wa alaihim fiha salik, haka suna da abin da ya shafi shanaye da kuma dabbobi waɗanda suka ɗau shekaru. Suka akan ce dabbobi farik su ne salik, su ne waɗanda suka kai kamar shekara 6 da haihuwansu. Wal qarih, haka kuma suna da dabbobi waɗanda suke aka masu alama ko aka masu alama a kofatayyansu, shi ake ce maqarih, wanda aka tsaga abin da ya shafi wani sassa na jikinsu. Mala ce fa hadhal kalam, wannan magana da annabi wanda ya rubuta zuwa ga Hamdan bi lahajati Hamdan, lahaja ce ta Hamdan, Laraba ba san shi ba cikin wanda yake zaune da su. Idza sami aw Hijazi aw Najd, idan mutumin Hijaz ko Najd ya ji wannan kalmomi da annabi ya amfani da shi, wa hatta al-Qurashi, mala ce habba Quraishi ya ji wannan, ya tajo ila aktharihi, yana so a masa sharhi. An gane ko? Domin babu wani harshe da ya kai Larabci faɗi a duniya. An gane ko? Kalma ɗaya, abu ɗaya, amma sai ka same ta da kalmomi, wato tana ana furta ta da lafazza kusan 30. Akwai kalma ɗaya wacce take da wato abu guda ɗaya take da ma'ana guda ɗaya, amma lafazan abin da ake kiranta da shi ya kai 100. Duk a Larabci ake da wannan. To shi yasa babu yanda za ka ƙure. Yace wannan misali na farko kenan. Wa faɗa alaihi tifha an-najdi, su ma wannan ayari sun zo masa wataran yayi magana da irin lafazin su. Wa shaka ilaihi ma asaba qaumahum il qahr, shi wannan mutumi ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama annahadi, wato ya kawo masa koke na fari da suke fama da shi da rashi. Wa talaba minhu an yaɗu li nahd qabila, wannan mutum ya nema cewa a tifa kenan, ya ce a makabilan sunan Nahad addu'a game da halin da suke ciki. Wa qala, sai Annabi ya ɗaga hannu sai fara masa addu'a da irin kalmomin da suka sani, sauran Larabawa da suke kewaye da shi ba san shi ba. An gane ko? Yace Allahumma barik lahum fi mahdiha, Allah ka masa albarka cikin nonon su fari wanda yake ba a taba ba. Wato an ce mahad shine tsantsan nonon da ba a fitar da mai ba, ba a fitar da wani abu daga cikin shi ba. An gane kuma ba ƙara mai ruwa don yawa ba. Wa makhdiha, haka Allah wa mikhdiha, kuma kai albarka ga nonon da aka fitar da man, shi ma ka masa albarka. Nonon aka fitar da shi ya albarka, a samu mai kuɗi da yawa, haka kuma wanda aka rage shi ma amfana da shi. Yace ma wa mazqiha, haka kuma kai albarka ga nonon da aka ƙara ma mai ruwa. To duka wannan Larabawa ba sa faɗin irin wannan maganganun. Wato Qurayshawa wanda yake kewaye da su ko mutan Hijaz da suke kewaye da shi ba san shi ba, amma su wanda aka ma addu'an sun san me ake nufi. Yace wa ba'ath ra'iha fi dasar, ka aika wa makiyayinta wannan da fiddasar da tarin garken mai raƙumma masu yawa, shine dasar. Wa fujur laha athamat, haka kai kekketa masu ƴan koramu na ruwa da za su ci gaba da shuka da noman rani da shi. Wa barik fil mali wal walad, Allah kai albarka cikin dukiyarsu da 'ya'yansu. Wa man aqama salata kana musliman, annabi ya ƙara da cewa wanda ya tsaye da sallah a cikin su shine musulmi, wato mai sallah shine musulmi. Wa man ata zakka kana muhsinan, wanda ke ba da zakka mai kyautatawa kenan cikin addinin sa. Wa man shahida Allah ilaha illallah kana mukhlisan, wanda ya shaida ba bauta bisa ga cancanta da gaskiya ya zama mai ikhlasi cikin addinin sa kenan. Lakum ya bani Nahad, ya ku bani Nahad, Ku sani kuna da wada'i ishib, sauran abin da kuka aje na shirka ku bashi. Wa wadi'ul muluk, hawa kuna da wasu ajiyayyu na al'adu na sarakuna wanda kuke aiwatar da shi, wanda ya daidai da shari'a ku aiwatar, wanda ya bai dace da shari'a ba ku aje. La tulattit fi zakat, wato kada ku kasance ku hana abin da ya shafi zakka. Kaga in ba Quraish ya ce la tamna'u zakka kawai, amma ce la tulattit, kada ku hana. Wala na ita kanta ma faɗin kalma akwai wahala a cikinta. Wala tulahid fil haya, kada ku yi ganganci cikin rayuwa wurin ƙetare ma gaskiya da rashin yin adalci a cikin ku. Wala tatathaqal fi salah, kada ku rinka nauyi wurin yin sallah, ku rinka kasala wurin zuwa sallah. To wannan ita ma ƙwarewa kenan cikin magana, domin an ce fasaha shine kai magana a fahimta. To me yi wa wa'annan kabilan na in yi magana da asalin larabcin da ya sani ya taso da shi, ba lallai ba ne su gane abin da ya musu. To wannan shine fasahan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan ce mutum na da fasaha, ba wai amfani da kalmomi masu wahala ba. An gane ko a wani yare ne, ko a Hausa ne, ko a Turanci, dan ka zo ka yi Turanci da manya-manyan kalmomin da haka gama ba wanda ya gane, sai an koma an duba dictionary, to ba za a ce to baka da fasaha. Abin da ake da fasaha shine kai magana kowa ya gane. An gane ko? Wa kataba li bani Nahd, wannan ya ce ai wannan kalmomin masu wahala ne, duk da muke zaune mu ma sai mun kai komo ga mu gane ma'anan. To amma su da ake magana da su ya zama yana da fasaha a wurin su. Wa kataba li bani Nahd fil wazifa wal farida, haka yayi rubutu zuwa ga bani Nahd din wata rubutu da wata shafi ayyukan da ya kamata su rinka yi da kuma farlan da yake kansu na addini. Fa qala, yace walakumul Farid, wato kuna da abin da ya shafi kaso da ya kamata ku bayar na dabbobinku, alfarid wanda ke tsaffi, wanda suka ɗau lokaci, wanda kuka daɗe kuna amfanuwa da su, su ma suna da kaso da ya kamata ku bayar na nisabin zakka. Wal farish, haka kuma dabbobi waɗanda suke timakai. Wadhul inan, haka dabbobi waɗanda suke ma'abota ragama a wuyansu, an gane ko, wanda ake sa musu igiya a jasu, suna dhul inan. Warrakub, da ababan hawan ku na me, na abin da ya shafi dawakai. Haka kuma wal falqud dabin, haka abin da ya shafi wato abin da ke tsaga ƙasa ya fito, an gane ko, wato shukoki da kuke itatuwa da sauransu, su dabinai da sauran abubuwan da kuke shukawa, su ba duk akwai kaso da ya kamata ku bayar. Yace la yamna usarhukum wala ya'addu qalhukum, haka kuma kada ku hana abin da ya shafi amfanuwa da farfaji. As-sarh shine gonakinku, wato kada ku hana amfanuwa da gonakinku. Wala ya'addu qalhukum, haka kuma kada ku ci abin da ya shafi wato talh shine abin da ya shafi dangin dabinai, duk ana ce masa talh, da kuma ɓangaren abin da ya shafi ayaba, duk suna cikin itatuwa da ake ce masa talh. Wa talhin mandud, an gane ko, suna talh. Wato kada ku ci ko kadai ku ba da haƙƙin zakka da ciki da kuma sadaka. Wala yuhbasu darrukum ma lam tudmaru ar-rimaq, haka kuma kada ku hana alkhairanku, shine darrukum, kada ku hana alkhairanku ma lam tudmiru ar-rimaq, matkar kun ga abin da ya shafi wato abin da ya kamata ku yi na alkhairi kun gan shi, shine rimaq, ganin abu shine rimaq, arramaq shine gani, ka gani kiri-iri hanya da ya kamata ka yi ka bi, to kada ka hana wannan alkhairin ka yi shi ta alkhairi. Wala ta'kulur ribaq, hawa kuma kada ku ci igiyan alkawari. Ribaq shine igiya, da aka ce ribaq kada ku ci igiya, wato kada ku yanke wato igiyan alkawari yake tsakaninku na sulhu, tsakaninku da al'umman da kuke sulhu a tsakaninku. Man aqarra, wanda ya tabbatar da wannan maganganu na injin manzo sallallahu alaihi wasallam, falahul wifa, to yana da alkawari bil ahd, yana da cikon alkawari kenan, wal alwafa'u bil ahd, cika alkawari. Wa dhimma, yana da wani alkawari da ya kamata mu tsare masa. Wa man aba, wanda ya koyi kiya, fa alaihi rabwa, to yana da abin da ya shafi menene, uquba. Kaga duk wannan kalmomi ne wanda yake larabcin yau da kullum ba za ka ji ɗaya daga ciki ana amfani da su ba. To amma Annabi sallallahu yayi amfani ga kabilan Nahd, su kuma haka suka saba. An gane ko? Yanzu idan ka je wani ƙauye kila a Sokoto, in zaka daɗe kana faɗin wata kalma ba za su san ma'anan shi ba, har sai ka faɗi irin abin da ka saba da shi. An gane? Idan ka zo ka samu wani wanda ya taso a cikin garin Kaduna, ɗan shekara 5, 6, 7 zuwa 15, ka ce mashi meye garka, ba kowa ba ne ya sani ko? An gane ko? Haka kuma Idan ka ce kai kan ka cika ɗumi, zai ce ɗumin jiki ne? Ladan me ɗumi? Sai ya taɓa jikin shi ya ce da zafi. Kaga bai san ɗumi ba. Idan aka ce ka cika ɗumi, ka cika surutu ke. To kaga duk irin wa'annan kalmomi annabi yana amfani da kowace lahaja a gida, yana amfani da su kenan. Wa kataba ila Wa'il bin Hijr fa qala, ha kuma ya rubuta zuwa ga Wa'il bin Hijr fa qala, yace da shi ila al-aqyal ibahala, zuwa ga ainihin ƴan makoyo. Mene ƴan makoyo? Sarauta shine ƴan makoyo. Na? Kaga shine dan mako, an ce ƴan makoyo ƙananan sarakuna wanda aka wakilta su sarkin kaza, sarkin kaza. To yace zuwa ga ƴan makoyo al-ibahala, wanda ke tabbatattu wanda ba a canza su. Wal arwa al-mashabib, kuma sarakuna masu kala caccanzuwan launi, wato kullun sai gansu da ado, shine alwa al-mashabib, waɗanda suke masu kyawawan gani. A duk wannan lafazin ne wanda sai an kai komo kafin a gane shi. Yace waja'a fi tabi'a, waja'a fihi, yazo daga cikin maganganun da ya faɗa a ciki, yace fi tabi'ati shatun, kowace tabi'a, an ce tabi'a shine abin nan tumakai 40, tumakai guda 40 akwai me? Akwai tunkiya ɗaya da za a bayar. La muqwaddatul albati, ba wacce take takwarra ba raman ma za a bayar, wacce take cikakkiya za a bayar. Wala dannak, haka ba mara lafiya ba. Wa antu thaiha, haka kuma ko ba da tsaka tsakiya, thaiha tsaka tsakiya. Wa fi suyuf, haka abin da ya shafi ganima, wato suyuf aka kawo riƙa, abin da ya shafi dukiya wanda aka amsa da ƙarfi, alkhumus, muna da khumusi. Wa man zana mimman bakar, mimma bakar, haka kuma wanda ya zina wanda yake bai yi aure ba, fa fas aquhu mi'a, kama ce fadribu kenan, ya ce fasaquhu mi'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya iya magana da kowace lahaja, yace fasaquhu, ku dake shi so 100, wastawfaduhu aman, haka ku daure shi shekara. Wa man zana mimma thayyib, haka kuma wanda ya zina gashi ya taba aure, fadrajuhu shi ma bil adamim, kuma ya rajamu da duwar wasu. Wala tusim fid din, kada ku aibata wani haddi na addini, duk wani haddi ba aibata shi kace kai wannan yayi tsauri da yawa, a'a. Wala ghumma fi fara'idillah, babu wani matsi ko damuwa cikin fara'id, wajibai da Allah ya dora. Wama shine wama ja'alaikum fi dini min haraj. Wa kullu muskirin khamrun, duk abin da ya sa maye giya haramun, duk abin da ya sa maye haramun ne. Wa Wa'il bin Hajar ya taraffal, shi wannan Wa'il da ya ji wannan lafaza daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya taraffal alal aqyal, yana yin dagawa ga sauran ƴan makoyo sa'anninsa. To in yazo sai ya magana da wannan maganan sai su rinka jinjina masa, alhali ya ji daga wa? Ya ji daga manzon sallallahu, kuma yaransa aka yi magana da shi, amma ya samu abin da shi ma yake magana da shi, kuma a rinka mamakin ina ya samu wannan lafaza din, alhali ya ji daga manzon sallallahu wanda bai taba zuwa garinsu don ya ji kalman ba. Wa qawluhu, da faɗin sallallahu alaihi wasallam, fa inna yadal ulya hiya al muntiya. An gane ko, hannu ta sama ita ce wacce take bayarwa, wal yadu sufla hiya al munta, ha kuma ya hannu na ƙasa ita ce mai amsa. Da anan ce yadul ulya khairun min yadus sufla, su ma ba kowane balarabe ya san wannan ma'anan ba, sai an masa bayani me yadu sufla me yadul ulya. Fi hadithihi ma Atiyat as-Sa'di yace fa qala kallamna Rasulullahi bi lughatina, da annabi ya ce yadul ulya khairun min yadus sufla, sai Atiya as-Sa'di tace lallai annabi yayi magana da irin yaren da muka sani, ba dai anan dai ake faɗin wannan maganan ba. Wa qalu fi hadith Amir hina sa'alahu fa qala lahu sallallahu alaihi wasallam sal anka. Haka Amir ya tambaye annabi sallallahu lokacin da ya tambaye shi yace sal anka, ka tambaya game da kai. Wato wannan sal anka Laraba ba saba yin magana da shi ba, cewa cike sal ko salma shi ita, sal amma shi ita, amma sal anka ba saba magana da irin shi ba. Hiya lugatu Bani Amir, shi ma harshen Bani Amir ne.
Min kulli ma taqaddama, mala ya ce duk abin da muka kawo shi na misalai, min namadhaj kalami, duk misalai ne na maganar sallallahu alaihi wasallam, ya tabayyana annahu kana yukhatibu kull qaumin bi lahjatihim. Zai bayyana mana annabi sallallahu yana magana ga kowace mutane da lahajar da suka saba zance da shi. Wa tafawwaq alaihim, kuma yafi su iyawa fil fasaha, wurin fasaha, wal bayan, da yin bayani. Wa huwa sallallahu alaihi wasallam ma'murun bidhalik. Annabi sallallahu an umarce shi da rinka yin magana da kowa zai gane, haka aka umarce shi, la yatabayyana nasu ma nuzila ilaihim. An gane ko? Wa nunazzilu wa anzalna alaykal kitaba litubayyana ko litubayyana, domin ka yi bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukan musu. Kuma an dora ma annabi sallam yayi bayani a gane, tunda an dora masa yayi bayani a gane, to dole ne ya rinka maganan ko da za a gane kenan. Wa idza khataba al ansar wal muhajirin min Quraish, idan yana magana da mutan ansar da muhajirin daga cikin Quraisha, wa ahlul Najd da mutan Najd, wal Hijaz, bi kalamihi al mu'tad, da yana magana ne da maganan da ya taso ya ga ake yi a anguwansu da garinsu da gidansu. Hallaka fi sima'il balaga, to sai ya kasance ya ainihin fice wurin balaga, wato iya azancin magana, wal bayan da bayani, wa nasar da kuma zubabban magana, addur mai kyau, min kalamihi aljami, wanda ya tattaro, lil hikam, hikimomi, almushtamal ala funul hidaya, wanda ke ƙunshi akan fannoni na shari'a, wa durubul bayan, da kuma cikakken bayani. Wa hadhihi namadhaj minhu, ya ce to ga misalai da ya shafi addini. Wancan duk misalai ne na harshen Larabci, ga misalai na addini. Qaulu sallallahu alaihi wa sallama, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almuslimuna tatakafa'u dima'uhum, musulmai jinin su yana daidaita, jinin wani bai fi jinin wani ba. Idan mutum ya kashe jariri, to za a kashe shi ko da shekarar shi 80 ne, suna daidai wurin jini, jini da jini ne kawai. Idan mutum ya kashe mutum, kowane mutum ya kashe, inda ake ɗan bambanci shine bawa, amma in dai ɗa ne ka kashe shi, to ko matsayinka da darajanka da girmanka a cikin mutane, kai ma za a kashe ka ne. Ko uba, in uba ya ko uba ya kashe ɗa, akwai ɗan magana akan shi kaɗan, ko uwa ta kashe ɗa, akwai ɗan magana akan shi, iyaye akwai ɗan magana akan shi, amma duk wanda ba su ba akwai. Domin suka ce uwa gaskiya in dai cikin, in dai lafiyayyen hankali zai walace uwa ta iya kashe ɗanta. An gane ko? Shi yasa aka ɗan samu cece ku ce lokacin da aka samu wata mata a Kano ta kashe 'ya'yanta nan guda biyu. Kun ga har yanzu hukuncin ya ƙi yiwa. Wa yas'a bi zimmatin, uba ne akwai ɗan magana akan shi, uba ana ganin zai iya kashe shi ko ba za a kashe shi ba. Wa yas'a bi zimmati adnahum, ha kuma na ƙasa da su ana aiki da alƙawarinsa. Idan ƙasƙantaccen mutum daga cikin musulmai ya ce wani na bashi amana, za a ƙyale shi, ba za a ce kai baka isa ba. In dai musulmi ne ya ce wane ku ƙyale shi, ana yaƙi tsakanin musulmai da wanda musulmai, ya ce wannan na bashi, Joseph abokina ne, ku taɓa shi, kar ku taɓa shi, to ba za a ce ai kai ba kai matsayin da za ka hana taɓa shi ba, shikenan za a ƙyale shi. Shine adnahum wa hum yadun wahid. Annabi ce hannu ɗaya ne musulmai, hannu ɗaya ne musulmai. Kun ga azancin magana ne, wato a haɗe suke ko kansu a haɗe yake. Alaman su wahum, duk wanda ba a cikin sa yake ba, to za su haɗa kansu ne su yaƙe shi. Kun ga musulmai haka ya kamata su kasance, ba kamar yadda muke yanzu ba. Allah shirar da mu. Alqalu sallallahu alaihi wasallam, haka akwai zantuka nan sai faɗa game da shirarwar al'umma, ya ce annasu ka asnanil mishto, mutane kaman haƙoran kum ne. Mutane kaman haƙoran kum, haƙora ake ce kume, kum yana da haƙora ne ko me za a ce? Yatsun kum ko? To kun ga ma Hausan namu ta Kaduna ce. To ita yatsun mutane kaman yatsun kum ne. Me ake nufi a nan? Idan aka samu abun kum ɗinka ya ɗan fita ɗaya, biyu, uku, me zai faru? Ba zai ba da haka musulmai suke in ba haɗin kai. Wal mar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. Duk wannan azancin magana ne manzo sallallahu, amma shiyar da ne. Wato duk wanda kake so tare za ku tashi ranar alkiyama. Wala khaira fi suhbatin man la yara laka ma tara lahu. Babu alkhairi, annabi ya ce, ga abokin da yake kana kallon shi irin kallon da bai ma, wato kana kai yanda kake kallon shi ba haka kake kallon ka ba, to kada kai abokantaka da irin mutumin nan wanda ke da fuska biyu. Annasu ma'adin, haka yayi magana su ce mutane ma'adinai ne, kowa yana koma zuwa ga asalin shi ne. Irin asalin inda kake, asalin yanda zaka, asalin mu'amalar ka kenan. An gane ko? Idan ka fito da kyakkyawan gida, sai ga kina kyakkyawan me mu'amala. Wa ma halaka mur'um urifa qadruhu, duk mutumin da ya san darajar shi baya halaka. In ka kiyaye mutuncinka ba za ka halaka ba. Duk wannan magana ne ta shayar da iya magana ne, salon magana ne, azancin magana ne, wani ma karin magana ne, amma kuma shirarwa ne kowace a cikinta. Annabi ce almustasharu mu'taman, duk wanda aka nema shawaran shi an bashi amana.
Wato idan mutum ya zo ce ba ni shawara, sai ka sa shi a hanya mara kyau, ka ci amanarsa. Duk wanda aka nemi shawaran shi to amana aka ba su. Duk masu ba, duk wasu advisors, duk ɗan amana, amana aka ba su. Duk wanda aka ce ba ni shawara, to duk lafazin da ka furta za a tambaye ka ranar alkiyama, domin amana aka baka. Wa rahimallahu abdan qala khairan fa ganima. Annabi ya ce Allah ya rahama ga mutumin da ya faɗi alkhairi ya shiriban alkhairinsa, ya faɗi alkhairi kuma ya rabauta. Aw sakata, ko ya shiru, fasalima, shirinsa ta kuɓutar da shi. An gane, kamar an ce kamar fa wannan magana cewa in zaka faɗi magana, ka faɗi magana, ka faɗi alkhairi ko ka shiru, shine wannan magana, amma aka kawo ta ta wata sifa. Rahimallahu abdan qala khairan fa ganima aw sakata fasalima. Annabi ya ce aslim taslim, ka musulunta ka kuɓuta. Shi ma wannan azancin magana ne. Yutika Allahu ajraka marratayn, sai Allah ya baka ladanka sau biyu, ladan nagartanka da kai kafin ka musulunta da kuma ladan nagartanka bayan musulunta. Idan mutum ya musulunta, mutumin kirki ne, to sai ya musulunta, to duk kirkin da ya kafin musulunci za a bashi ladan shi. Ha kuma kirkin da ya ci gaba bayan musulunci za a bashi ladan shi. Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawmal qiyama. Annabi sai ce wanda ya fi soyuwa a gare ni a cikin ku, wanda na fi so, wanda zai fi kusa da ni a wurin zama ranar alkiyama, wane ne shi? Wa ahasinukum akhlaqan, wanda ya fi kyawawan ɗabi'a, wanda ake siffanta shi da kyawawan ɗabi'a a cikin mutane, shi ya fi annabi ya fi so, kuma shi zai fi zanyo shi gab da shi ranar alkiyama. Allah ya datar da mu. Almuwatti'una aknafan, wanda suke shimfiɗa sassan su, wanda suke bari a taka su a amfana. Amma sai aka ce almuwatti'una aknafan kenan, masu kamar masu kwantar da jikinsu a taka. To wanda suke wahala don wasu ji daɗi shi ake nufi. Alladhina yu'allifun, su ne masu haɗa kai. An gane ko? Yu'allafuna suna rarrashi don a shiryu, wa yu'allifuna kuma suna haɗa kan mutane don su gyaru. Ya faɗa a cikin wata magana, dhul wajhaini la yakunu inda Allahi wajiha. Mai fuska biyu baya shi da wani matsayi a wurin Allah, wato bai da alfarma a wurin Allah. Aka ce baka da alfarma ka tsiyata, Allah ya tsare mu. Ittaqillaha haythuma kunta, wannan ma azancin magana ne. Ka ji tsoron Allah duk inda kake, kiyaye dokokinsa. Wa atbi'is sayyi'ata alhasanata tamuha, ka bibiyar da mummuna aiki da kyakkyawa aiki, tamuwa sai ta goge mummuna. Shi ma azancin magana ne. Wa khaliqin nas bi khulqin hasan, kai mu'amalanci mutane da kyakkyawan mu'amala, azancin magana ne. Wa naha an qila wa qal, annabi ya hana qila wa qala, an ce ya ce, ba a so ka ce haka. Wa kathratu su'al, ba a san yawan tambaya. Wa ida'atul mal, ba a san tozartar da dukiya, almubazzaranci. Ma qalahu min al-kalim, abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na kalmomi kyawawa, alladhi lam yusbaq ilayhi, ba wanda ya riga shi faɗi, ba a taɓa jin wani ya faɗi kafin annabi ba. Wala qalahu ahadun qablahu, kuma bayan shi ba a taɓa jin wani ya faɗa ba. Harshe ne shi kaɗai ya taɓa faɗi. Kamar wannan kalman hamiyal watis, Laraba ba su taɓa jin wannan, kuma larabci ne, kuma bayan shi ba a taɓa jin wani ya faɗa ba. Ku duban da Laraba su ƙware, duk shu'ara'ul jahili, su Imru'ul Qais, su waye waye, duka wa'annan sun mutu na duka zaka samu mutane ne su ƙware wurin magana, amma akwai kalman da ba taɓa ji sun faɗi ba, amma annabi gashi ya faɗi, kuma bai taɓa karatu ba ko rubutu, sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ce hamiyal watis, wato yaƙi ya tsananta. Wa mata hatfu anfahu, to ko kuma ya mutu da yankakken hancinsa, ko kuma wace ya mutu da san ransa. An ce wani magana ne da ake ce ma wato tilas, wato tilas ya mutu, ba dan yana so ba, wanda aka yi shi wurin yaƙi ake faɗa ma wannan kalma. La yuldagul mu'minu min hujrin marratayn, min hujrin marratayn, ba a saran mumini ko wato sara irin na kunama daga rami so biyu. Mumini bai sa hannunsa a rami a me a sare shi kuma ya ƙara koma. Ana nufin wai ka sa hannunka kunama ya harba ka ne? Ana nufin mumini bai bari a cuce shi kuma a zuwa ƙara cutar shi, ba imani ba ne. Ya kafa ka toshe hanyar cutar a daina maka.
Ba wancan fassarar ba da ake ta yi a kai.
Na
cewa shi mumini ba a jaraban shi sau biyu, a jaraba iri ɗaya sau biyu.
A
Ka san wannan hadisin haka?
Abinda ake nufi, mumini ba a cutar shi kuma ya bari a ƙara cutar shi, ba a zaluntar shi kuma ya ƙara bari a zalunce shi. Bai iya mumini bai cutuwa. Ka je asibiti a faɗa maka cewa kaza zai iya sa ka rashin lafiya, ko yana ƙara haɓaka rashin lafiyan, ka ce kai likitoci ne duk kaza. A'a, ka kiyaye dokokin da aka faɗa maka. Wato ba a so mumini ya bari yana cutuwa sau biyu. Inda ya san hanyar da ya cutu, to kai ƙara bin hanya a cuce shi, ba tsoro ba ne.
Hikima ce.
Alƙawari ba ne annabi ya yi wa mutane haka sai dai shawara ce.
A wannan shawara ce.
Eh.
Eh, shawara ce. Wato wancan cewa ba ai mumini ko shi ba iyakan jarabawa ne za masa. Aka ce ba a jarabtan mumini so biyu?
Eh, haka suka ɗauka.
A ai mumini ko ba da iyakan jarabawa. Haka ya faɗa as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi, wanda ya fara bauta shine wanda yake ɗaukan wa'azi daga waninsa, wanda ke shafa ma gemunsa mai ruwa in ya gefen dan uwansa ya mai ya kama da wuta. Kama ce idan ka gemun dan uwanka ya kama da wuta, shafa mana karwa. To shine wannan as-sa'idu man wa'iza bi ghairihi. An gane ko? Wa qila lahu sallallahu alaihi wasallam yawman, wata na an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ma ra'ayna alladhi huwa afsahu minka, wa mutau ganin wanda ya fika fasaha ba, me yasa? Faqala, sai annabi ya ce, wa ma yamna'uni, me za hana ni koyan fasaha? Wa inna ma anzala alqur'ana bi lisani, an sauka da qur'ani da harshe na, arabi mun balarabe mabayyanin, wato larabci mabayyani, irin larabcin da kuka sani. To idan shi yasa idan ka san ko da a ce wani yare kake koyo, to sai ka ɗauki yaren da tafi kowace fitowa fili. Yanzu ko da a harshen turanci ne, kaga akwai Australian, akwai British, akwai American, waye waye, amma an fi amfani da wa? To saboda me? Sai da saukin ɗauka. To kuma ka fahimce shi, to kowanne zai maka sauƙi wurin me? Wurin fahimta. To haka yi larabci. Yasa aka ce in kana so ka iya kowane harshe ka fahimce shi, to ka iya larabci. An gane ko? Idan ka iya larabci, ka san larabci, to babu wani harshe da zai gagare ka in ka sa a gaba. Wa kaifa la, mala ya ce, wa kaifa la, dan me ku annabi ba zai sunfatu da mafi kyawun fasaha ba? La yakuna kadhalik, dan me ba zai zama haka ba? Huwa min Quraish, yana cikin kabilan Quraish. Kabilan Quraish ce mafificin kabila, ashrafu kabilatin ko, kamar yadda mai sira ya ce mana. Wa nasha'a fi badiya, gashi kuma ya taso a ƙauye, Bani Sa'd. Wanda ya taso a ƙauye ba zai zama daidai wanda ya taso mai ba a birni ba, fa haihuwa a ƙauye ba. An gane ko? Tasowa a ƙauye. Shi yasa Laraba idan suka haifi yaro a birni sai a kai shi ƙauye a shayar da shi, sai ya shekara 5 na? Sai ya shekara 5 sai a dawo da shi birni. Sai ka same shi da ladabi da biyayya da sauran abubuwa da yawa wanda yake a birni ba zai gansu ba. Wa anzala alaihi alquran, haka kuma an saukan mashi da alqur'ani, ƙarin fasaha kenan, gashi ya san alqur'ani. Wa utiya jawami'ul kalim, haka an bashi wato jawami'ul kalim shine dunkulallin kalma masu ma'anoni mai yawa. Fa sallallahu alaihi wa sallam, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi rahama. Wa khulasatul qawl, mala ya ce a takaitaccen takaitawan maganan ƙarshe game da fasaha, inna fasahatur rasulullah ajab fiha. Fasaha manzon Allah ba abun mamaki ba ne. Dan me za a yi mamaki annabi na da fasaha in wani shi ya samu fasaha bayan ya fi kowa? Wala ghuraba, ba bakon abu ba ne ga annabi ya samu fasaha. Ma da mudariyan, gashi dan mudar ne, hashimiyan ba hashiman dangi, khassahu rabbuhu bil inaya, wanda Allah ya tarbiyantar da shi da kanshi, dan me ba zai fi kowa ba? Fi ta'dib, Allah ya bashi ladabtar da shi, wa tarbiya, tarbiya daga Allah ce, dan sai da ya ɗauke iyayensa ma gaba ɗaya. Wa zai bashi tarbiya? Ba baba ba mama. Tun yana ciki baban ya tafi, wata 6 mahaifiyan ta tafi, wata 6 ne ko shekara 6 ko ni ma na manta. To kun ga wannan wahayyahu lil wahyi, kuma Allah ta'ala ya tattale shi dan ya zama shi zai saukan ma wahayi. Duk cikin duniya Allah ya zaɓe shi matsayin wanda zai ma wahayi. Wa hamalahu al balagh wal wa hamalahu al balagh, kuma ya dora masa nauyin isarwa, wal bayani, da bayani a fahimta. Ga nauyin isarwa, ga nauyin kuma dole a gane. Fa sallallahu alaihi wa sallam. Mala ya ce tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabin rahama. Ma na tsika na duk lokacin da wani ya magana Allah ya salati ga annabi. Wa abana, haka duk lokacin da wani abu ya bayyana aka gane shi, Allah ya salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Min kulli makhluqin, dukkan mutumin da ya magana, min insin, mutum ne, wajan ko aljani, duk lokacin da ya bayyana ko ya magana Allah ke salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Aga ba adadin, ba lokacin da kuma za a yanke kenan. To Allah ya sadar da mu da shi duniya da lahira.
Wato wannan
Na'am.
ko a duniyar mu ta yanzu, in ka zamanto kana da fasaha da balagar kalma, za ka zama fitacce daga cikin mutane.
Na'am. Sosai kam. Ko da koyarwa mutum yake.
Kuna koyarwa ne. Lokacin da za a rantsar da wannan sabon shugaban Amerika na yanzu, akwai wata mata cikin wanda aka gabatar suke jawabi.
Na'am. Na'am.
Ta wata baƙar mata.
Wanda ta karanta wasu poems. Wannan shine balagar kalma.
Na.
Daɗe tana karanta su. In ka saurare ta ma ba lalle ba ne ka gane ma Amma su a wajen su shine Da kuma birgewa.
Ka gane me take nufi. ƙwarewa. Sosai. Kamar yanzu ka ɗauki littafin Sa'adu Zungur, sunan shi ko? Kaga za ka ga azanci, Abubakar Ladan. Kaga duk yaran yanzu ba sa karanta littafin. To kuma duk ana karanta da su. Me yasa a zaure ake karanta da wuri? Ka je karatun addini amma sai a ce ka sa baituttuka na magabata, har na Hausan, Hausan ma sai an koya maka. To wata kalmar da muke faɗi mu a wurin malaman zaure muka ji da, amma ba za mu taɓa ji an faɗe su ba.
Wannan mawaƙin da ya ce ya yi wata waƙa ake ta yaɗa ta, matan aure suke taima mazajen su.
Na.
Social media nan da kake Wani jami'in, wani professor na Hausa.
Na, eh. Na.
Aka tambaye shi sai ce, sai ya zo ya fassara waƙar. Sai ce aka tambaye shi me yasa wannan waƙar ta yi fice, sai ce saboda kalmomin da shi mawaƙin ya amfani da shi ba a taɓa jin su a cikin
kalmomin da a cikin waƙoƙi ba. Gaskiya ne, gaskiya ne. Sosai kam. Saboda lafazan da ya amfani da su, babu ko shakka, babu irin fassarar da ba su ɗauka ba wurin yabo da girmamawa. To haka ake nufi, haka shine balaga. Da ba don inda ta yi aiki ba, amma lafazi ne mai kyau. Allah ya shirar da mu. Abu na faɗi na dai Allah muke roƙo ba mu ladan shi, wanda muka yi kuskure ko tattaɓa harshe Allah ya gafarta mana. Allah ya kyautata rayuwar mu, ya inganta ƙarshen mu, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi. Allah ya wanzar da zaman lafiya da lumana da wadata a wannan ƙasa na mai albarka. Fitinun da suke damun mu a ko'ina Allah ya mana maganin su. Wanda suke shiryawa Allah ta'ala kafin mu sanin su, ka mana iyaka da su. اللهم لا تدع لنا ذنبا في مقامنا هذا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا حائجا من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم حبب إلينا الإيمان زينه في قلوبنا، كره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اجعلنا من الراشدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك. اللهم وفق أئمتنا ولاة أمورنا إلى ما تحب وترضاه. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تؤاخذنا بما فعل السفهاء منا يا رب العالمين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بسوء ما عندنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، أذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداءنا أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين في كل مكان. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.